Rasha da Ukraine na ƙara ƙaimi wajen kaiwa manyan biranensu hare-hare. Malaysia ta yi Allah wadarai da halin ko in kula da duniya ke nuna wa al'ummar Falasɗinawa. Masar ta bi sahun wasu ƙasashe wajen mayar da al'ummarta gida daga Libya. Rasha da Ukraine na ci gaba da kaiwa juna munanan hare-hare da jirage marasa matuƙa. Ko a safiyar wannan rana ta Lahadi sun harba jirage zuwa manyan biranensu. Ci gaba da hare-haren na zuwa ne yayin da Kiev da Moscow ke musayar fursunoni mafi girma tun bayan mamayar Rasha a makwabciyar ƙasar ta Ukraine. A cewar 'yan jaridun kamfanin dillancin labarai na AFP, sun jiyo aman fashewar manyan makamai bayan sanarwar magajin garin Kiev da ke cewar daren jiya ba zai yi wa kowa daɗi ba. Su ma nasu ɓangaren, dakarar Rasha sun tabbatar da harbo wasu jiragen da Kiev ta harba matsu a birnin Moscow ƙasa. Harin da Rasha ta kai cikin dare a Kiev ya raunata akalla mutane 10, in ji magajin garin Kiev Vitali Klitschko, yayin da yake gargaɗin mazauna birnin da su kasance a cikin gida. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Malaysia Muhammad Hassan ya yi Allah wadare da halin da al'ummar Gaza ke ciki. Muhammad Hassan a ganawarsa da manema labarai gabanin taron ƙungiyar ƙasashen kudu da gabashin Asiya ta ASEAN da zai gudana a gobe Litinin a birnin Kuala Lumpur, ya ce ƙasashen ASEAN ba za su ci gaba da yin shiru a kan wannan yaƙi ba. Minista Hassan, wanda ƙasarsa ke riƙe da kambun shugabanci na karɓa-karɓa na wannan ƙungiya, ya ce zaluncin da ake ci gaba da gudanarwa a Gaza ya nuna a fili yadda duniya ta zama mai fuska biyu a kan wannan yaƙin. Ƙungiyar mai ƙasashe mambobi 10 tun a wani taronta a farkon wannan shekara ta 2025 ta ƙara jaddada goyon bayan ta ga Falasɗinawa. Kuala Lumpur ta ba da gudunmawa da taimakon jin kai da suka kai sama da dala miliyan 10 ga Falasɗinawa a Gaza tun bayan barkewar yaƙin a watan Oktoban shekarar 2023. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da su ma ƙasashen duniya, ciki har da manyan ƙawayen Isra'ila na yamma, ke nuna ƙin amincewarsu da ci gaba da farmaki da ma alwashin da Isra'ilan ta sha na mamaye ɗaukacin Gaza. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Masar ta sanar da kwashe al'ummarta mutum 71 daga birnin Tripoli na ƙasar Libya zuwa gida biyo bayan ƙazamin faɗan da ya ɓarke a tsakanin 'yan tawayen da ke gaba da juna a wannan watan. A tsakiyar wannan wata na Mayu ne babban birnin Libya ya fada cikin wani mummunan yanayi na fada a tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Turkiya ta kwaso 'yan ƙasar ta 82 daga birnin Tripoli ta maida su gida a makon jiya. To duk da cewa dai an samu kwanciyar hankali a birnin, lamarin na ci gaba da taɓarɓarewa sakamakon kiraye-kirayen neman shugabannin su yi murabus. Libya dai ta rabu a gida biyu tsakanin gwamnatin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita wacce ke a Tripoli ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Abdurrahman Dabiba da kuma gwamnatin da ke gabashin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Khalifa Haftar. Rahotanni daga Najeriya na cewa kusan mutane 30 ne aka hallaka su a wasu tagwayen hare-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan Munga da Magani da ke gundumar Karim Lamido a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar. Gwamnan jihar Agus Kefas a wata sanarwa da ya fitar ya ce mutane da dama sun rasa rayukansu da dukiyoyi a wannan hari na jiya Asabar. Duk da cewa gwamna Kefas bai bayyana adadin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan mummunan harin ta'addancin ba. To sai dai shaidun gani da ido sun tabbatarwa kamfanin dillancin labarai na AFP sun ga gawawwaki 16 warwatse a ƙauyen Munga, da ma wanda ya tabbatar da ganin 13 a Magani. A baya-bayan nan wannan yanki na jihar Taraba na fama da barazanar hare-haren 'yan bindiga waɗanda suke kashe mutane da ma yin awon gaba da wasu. Wannan shine hari mafi muni da jihar ta Taraba ta gani tun bayan dawowa da hare-haren 'yan bindigan a baya-bayan nan. Matsalar tsaro musamman arewacin Najeriya na ci gaba da addabar mutane. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga sharhunan bayan labarai. A yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. Masana muhalli da kare haƙƙin dabbobi a Najeriya sun gano yadda dubban dabbobin ke mutuwa sanadiyar cin magungunan daƙile yaɗuwar zazzaɓin lasa da ɓera ke haddasawa. Yayin da tawagar likitoci daga Saudi Arabia ta sauka a Legas domin yi wa ɗaruruwan mutane masu fama da lalurar ido aiki kyauta. Ita kwa ƙungiyar Transparency International ta yi wa jama'a bitar yaƙi da yaɗa labarai masu tada fitina a jamhuriyar Nijar. Jamus ta sake yunƙurowa don kare ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO biyo bayan abin da ke faruwa na yaƙi a Ukraine. Rahotonmu na musamman ya mai da hankali ne kan faɗakar da al'umma illolin cutar kansar bakin mahaifa da ta mama a jamhuriyar Nijar. Za mu karkare da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A duk shekara dubban dabbobin gida ne ke mutuwa a Najeriya sakamakon cin gubar magungunan kashe bera da mutane ke zubawa domin daƙile yaɗuwar cutar zazzaɓin lasa da bera ke haddasawa. Lamarin da ya sanya masu fafutukar kare muhalli da ƙungiyoyin kula da dabbobin gida faɗakar da al'umma illolin watsa magungunan barkatai. Wakilinmu na Kaduna Ibrahim Yakubu ya aiko mana da rahoto a kai, inda ya fara da jan ta bakin masanin muhalli Mr. Danjuma Abbas.
Akan samu rashin kaji, akan samu rashin talo-talo, akan samu rashin karnuka, akan samu rashin wani shannan ma awaki, domin idan suka je neman rora bola ko inda aka dan tara yayi, kuma idan aka yadda irin wannan abu a wurin, tabbas sun ci su ma su same shiga musu.
Mr. Danjuma Danguda Abbas kenan, shugaban ƙungiyoyin fararen hula da ke gwagwarmayar kare muhalli a nan Kaduna, da ke bayyana irin asarar dubban dabbobin gida da ake kiwatawa waɗanda ke mutuwa a sanadiyar watsi da sinadaran gubar magungunan kashe ɓera barkatai don magance barkewar zazzaɓin ciwon lasa fiba.
Har yanzu dai jama'a ba su san cewa ita maganin kashe bera yana da illa ba. Mafi yawancin lokaci ba ma zubar da maganin kaɗai ba, har ita beran da ta ci aka je aka ajiye a wani gu ko bola ko an bizine ko an ƙone a wuri, dabbobi suna iya su zo su ci lashe ƙasa ko su ci abin da yake wani ci bagarin cin wani abu a wurin, sai su je su samu sa guban nan ya shiga jikinsu. To abubuwan nan suna faruwa ne saboda rashin ilmantarwa.
Rahotanni sun nunar da cewa wannan matsala na ƙara ta'azzara ne musamman ma cikin birane da karkara, inda ake zubar da magungunan nan a kowane lungu ba tare da kula da illolinsu ba, lamarin kuma da ke jefa masu kiwon dabbobin gida irin su Malam Ali Mutum fadawa cikin wani yanayi a sanadiyar irin asarar da suke tafkawa.
Muka saki kajinmu ne bagatatan waɗanda suke cikin gari haka suna yawo a kwata. To matsalar da yake faruwa kuma waɗanda muke sakin akwai waɗanda suke amfani da maganin bera sakamakon beraye sun addabe su a gidajensu. So a gurin wannan zuba magunguna da ake yi na kashe waɗancan ɓata garin dabbobi wanda suke addaban al'umma, so dabbobin da muke kiwo kamar su kajin sukan samu kansu cikin wani irin yanayi, sukan bi kwata tsince-tsince da sauransu ga waɗanda ba zai iya riƙe su ya ba su abinci ba. To a nan sukan ci wannan guba. So kaga da kana sai ga a rana ai ga alayi an kwashi kaji 50, 60, sama da haka, idan har irin haka ta afku a irin wannan layi.
A yanzu haka dai kungiyoyi da dama da ke fafutukar kare dabbobi da masu ruwa da tsaki sun buƙaci gwamnati da ta sanya ido kan yadda ake amfani da waɗannan magunguna, tare da ci gaba da bullo da hanyoyin wayar da kan al'umma gami da illolinsu ga dabbobi da muhalli ga baki ɗaya. Bugu da ƙari, masana magunguna masu hatsari sun jaddada fa'idar ƙarfafa faɗakar da iyalai da makwabta gami da hatsarin zubar da ire-iren waɗannan magunguna ba tare da lura ba inda ake jefar da su. Haka zalika dai kuma an janyo hankalin al'umma akan amfani da tarko da wasu dabarun gargajiya na kama bera, inda ko Malam Ali Mutum ke cewa.
Da muka saki kajin sakaka, to sai muka gano cewa sakin nasu zai iya zai mana matsaloli.
Sakamakon ta tana iya shiga, ko dabba a taƙaice zai iya shiga gidan wani ba tare da san ra'ayinka ba, wani ya ɗauka abu mabige bige. Sai muka fahimci in har haka ne, me zai sa ba za mu sa ilimi cikin lamarin ba? Sai muka yi shawara akan cewa wannan dabbobin mu riƙa aje su a keji da magani da cikakken kulawa. In Allah da nan da zuwa lokaci kaɗan, Allah da za mu farfaɗo da abin da izinin Allah.
Ya zuwa wannan lokaci dai da ciwon lassa fiba ke ci gaba da tasiri a Najeriya, hukumomi a nasu ɓangaren na ci gaba da rubanya hanyoyin fargar da al'umma, yayin da masana ke gargaɗin masu ɗaukar matattun dabbobin suna saidawa a matsayin naman dawa, wato bushmeat. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga batun lafiyar dabbobi sai ta mutane a tarayyar Najeriya, inda tawagar ƙwararrun likitoci daga ƙasar Saudi Arabia ta sauka a jihar Legas domin yi wa ɗaruruwan mutane masu fama da lalurar ido aiki kyauta. Ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Ophthalmic Volunteer Program, likitocin za su kwashe tsawon mako guda suna wannan aiki a babban asibitin Bariga. Ga Mansur Bala Bello da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan marasa lafiya ne suka dandazo cikin harabar wannan asibiti domin duba lafiyarsu, inda za a duba mara lafiya, idan aiki ne a faɗa masa, in kuma magani ne a bashi kyauta. Yawancin marasa ƙarfi waɗanda kan tagayyara sabili da rashin kuɗaɗen shiga asibiti kan haifar musu da cutar makanta. Shi dai wannan asibiti na Bagada ya kasance ɗaya daga cikin manyan asibitoci a jihar Legas. Ita dai ƙasar Saudiya tun a shekarar 2019 ta fara shigowa Najeriya domin ba da tallafi ta wannan fuska, inda ƙididdiga ta nuna cewa ta warkar da marasa lafiyar idanu sama da 200,000 kawo yanzu. To koya marasa lafiyar kan samu wannan labari na ƙasar Saudiya? Mr. Hamzat da yake ciwon idanu ga abin da yake cewa.
From one of my jama'a.
Na samu wannan labari ne daga ɗan ƙungiyarmu cewa wasu daga Saudiya za su shigo Legas domin ba da magani na idanu kuma kyauta.
They will come and do surgery free.
Ita kuwa Madam Latifat Adekunle cewa ta yi, sai da na amince suka yi min aiki kuma kyauta.
They check me and they said I have cataract.
Sun duba idanuna suka ce ina da hakiya, na amince a yi min aiki, na ce eh, na yadda. Mai hankali zai so ya ga ɗimbin mutane maza da mata da suka yi dafifi cikin wannan asibiti inda komai ke tafiya bisa tsari. Ga abin da Madam Elizabeth ke cewa.
Some people go blind because of this thing.
Ta ce wasu kan makance sabili da talauci, babu kuɗin asibiti, amma wannan ƙungiya ta Saudiya, Allah zai biya su da alherinsa. Bincike dai ya tabbatar da zuwan waɗannan tawagar likitocin zuwa jihar Yobe kafin shigowarsu Lagos domin ba da wannan tallafi. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa tare da kare 'yancin ɗan adam ta kammala wani taron muhawara da ƙarawa juna sani kan illar yaɗa labaran ƙanzan kurege masu tayar da fitina a ƙasa da ma yankin Sahel mai fama da matsalolin tsaro da take haƙƙin ɗan adam. Wakilin Salis Kaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Maraɗi.
Taron da ya haɗa jami'an tsaro da wakilan ƙungiyoyin farar fula da ma masu ruwa da tsaki kan maganar kare lafiyar 'yan ƙasa bisa hanyar ba da labaru na jihohi takwas na ƙasa. An shirya shi ne bisa taken hanyoyin kauce ma ba da labaru masu iya tada fitina da rura wutar rikici a faɗin ƙasa da ma yankin Sahel baki ɗaya. Mamman Wada shine shugaban ƙungiyar Transparency International reshen jamhuriyar Niger.
Taro na yau ya shahi ba da labari a cikin duniya daga ba Nijar kaɗai ba. In ƙasa ba ta da aiki na jarida na ƙwarai ko kaɗan, ba za ta sanin duk abin da ake yi ba daga ɓoye, kenan ba za ta ci gaba ba. A cikin Afirka, wannan jiha ta Sahel ta yi kowace jiha matsala rashin zaman lahiya, wato jiha ce inda ke da 'yan ta'adda, ana gwagwarmaya sa hada marece, wasu ma ba su san inda za su sa kansu ba. Akwai inda aka rihe lakwal, akwai inda aka rihe likita, akwai inda ba a iya zuwa kasuwa a je a dawo wanda ɗan adam ya kamata yi. To wannan labari ba da shi ba ƙaramin aiki ba ne ba, kuma kyalewa laihi ne ga ƙasa.
Taron dai da ke zaman tamkar wani mataki na rigakafi don kauce ma ba da labaru masu iya kawo fitina da tashina-tashina. Faduwa ce ta zo daidai da zama ta la'akari da halin barazanar tsaro da ya addabi yankin Sahel, cewar Mamman Waje da ke wakiltar jihar Zinder a wurin taron.
Cikin halin da muke na tsaron lahiya a wannan ƙasa tamu kuma a Sahel gaba ɗaya kenan, abu ne wanda ya kamata a yi taka tsantsan, saboda labari in ka iya ba da shi yana iya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa. To saboda haka nan ke mutane su hattara, su hattara, saboda labari iya kawo, in an ba da mugun labari iya kawo hitina a cikin ƙasa, kuma hitina muharatin da aka san ba san inda ta kare ba.
An dai tabka muhawara kuma an faɗakar da mahalarta taron kan hanyoyi da dubaru na kauce ma ba da labaru masu haɗarin tada zamna tsaye, kuma ɗaya bayan ɗaya wakilan jihohi sun ba da bahasi kan rawa da matakan da suke ɗauka a yankunansu. Ƙungiyoyin mata irin su CONGAFEN sun halarci taron saboda matsayi da rawar da 'ya'ya mata suke badawa cikin tahiyar harkokin ci gaban ƙasa. Kuma bincike ya nuna galibi 'ya'ya mata da ɗiyansu ne suka fi cutuwa idan wata fitina ta tashi. Hajiya Hauwa Adarkas, wakiliyar Comité de Veille Citoyenne reshen jihar Maradi, ta ce kowa dai ya iya bakinsa saboda baki shi ke yanka wuya.
Mutum shi san abin da shi ka faɗi, shi san abin da bai kamata shi faɗi ba. Saboda kai ya jawo ma kanshi hitina kuma kashi jawo ma ƙasa hitina. Labari shi na ga sa ƙasa ta tai daidai. Mu fatan mu dai yanzu mutane a waye musu ka bisa kan ba da labari. Ya zamanto suna da lambobi waɗanda ya kamata su kirai, waɗanda ya kamata su waɗa ma labari tun abu bai yi nisa ba.
Abin jira dai a gani shine tasirin da wannan taro zai yi wurin kare haƙƙin masu ba da labaru da kuma kauce ma ba da labaru masu ta da wutar rikici a faɗin ƙasa. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
A bisa la'akari da yaƙin Ukraine, Jamus na ƙara zama a kan gaba wajen ɗaukar nauyin jagorancin kare ƙawayenta na ƙungiyar tsaro ta NATO. Tun shekarar 2017 ƙasar take jagorantar rundunar sojin ƙasa da ƙasa a Lithuania. Sai dai rundunar sojin Jamus ɗin da za ta shiga ƙasar a yanzu za ta kasance ne dindindin a can. A ranar Alhamis da ta gabata aka ƙaddamar da rundunar a hukumance da faretin soji da 'yan badujala. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi amfani da kalmar sabon zamani wajen bayyana kaddamar da rundunar sojin Jamus ɗin a Vilnius. Rundunar ta Bundeswehr na ƙara yawan sojojinta a Lithuania domin zama na dindindin don taimakawa wajen kare ƙasashe mambobin NATO a gabashin Turai. A yayin faretin da aka kaddamar a dandalin Cathedral a babban birnin, shugaban ƙasar Lithuania Gitanas Nausėda ya yi wa sojojin Jamus kimanin 800 da suka hallara lale marhaban.
The station of the German 45th Armored Brigade here in Lithuania
Ya ce tsugunar da runduna ta 45 ta sojojin Jamus a nan Lithuania gagarumar gudunmawa ce da ba za a iya misaltawa ba ga tsaron ɗaukacin yankin gabashin Turai mambobin NATO.
to the defense of NATO's entire eastern flank.
A can baya dai ba taɓa tsugunar da sojojin Jamus masu yawa kamar haka ba, kuma a ƙasa ɗaya. Zuwa shekarar 2027 ana fatan jibge sojojin Jamus 5,000 a Lithuania. Za a gina cibiyar da za su zauna a kusa da kan iyaka da Belarus. A jawabinsa, Merz ya tunatar da sojojin aikin da za su yi.
We are taking the defense of NATO's eastern flank into our own hands.
Ya ce a nan Lithuania mun karɓi tsaron gefen gabashin Turai na ƙasashe mambobin NATO. Nan ne inda 'yan Lithuania da Jamusawa muka nuna ƙudurin cewa a shirye muke mai gwagwarmayar kare 'yancin nahiyar Turai akan duk wani azalimi.
Freedom against any aggressor.
Bayanar sojojin Jamus a wurin da sojojin Nazi suka aikata ta'asa ƙasa da shekaru 100 da suka wuce ya nuna irin yadda nahiyar Turai ta sauya, musamman idan aka yi la'akari da martanin da aka ɗauka game da harin da Rasha ta kaddamar akan Ukraine.
This gathering is a sign of our solidarity and our friendship.
Merz ya ƙara da cewa wannan haɗuwa alama ce ta nuna haɗin kai da amintakar da ke tsakaninmu, wanda nake matuƙar godiya idan muka duba bakar wahalar da jam'iyyar gurguzu ta Jamus ta haifar wa wannan ƙasa.
National Socialist Germany brought to this country.
'Yan Lithuania dai sun sayar da zama maƙwabtaka take, musamman da makiyar ƙasa kamar Rasha. Fata dai shine karuwar sojojin Jamus a wurin cikin shirin ko ta kwana zai taimaka wa 'yan Lithuania su ji suna cikin aminci da tsaro da kwanciyar hankali.
A gaida Abdullahi Tanko Bala. A jamhuriyar Nijar, cutar kansar bakin mahaifa da ta mama na daga cikin cututtukan da suka fi addabar mata, musamman ma masu ƙarancin shekaru. To amma wata likita ƙasar mai suna Dr. Sisi Ramatullahi Diop ta dukufa wajen baiwa mata tallafi don wayar musu da kai da ma yaƙi da cutar. Kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilar kundin 'yan mata Mushtahidatu Isa bisa jagorancin Gazali Abdu Tasawa.
Wasu alƙalumman kiwon lafiya na ƙasar ta Nijar sun nunar da cewa daga cikin mata 11,000 da aka gudanar da binciken cutar kansar a kansu, an samu mata 666 da ke ɗauke da cutar kansar mama, A yayin da wasu 299 ke ɗauke da cutar kansar hudar bakin ma'aifa. To sai dai shekaru kusan 10 kenan da Dr. Sise Ramatullahi Diop, wata ƙwararriyar likita a birnin Yamai, ta duƙufa yaƙi da wannan larura da mata ke fama da ita a ƙasar. Ta kuma bayyana dalilinta na shiga yaƙi da cutar dajin ta hudar bakin ma'aifa da kuma ta mama a ƙasar ta Nijar.
Na shiga wagga kokowa ta cutan kansa na mata saboda nima a matsayina na mace likita na yi cutan kansan mama, na sha wahala. Don shi ne na ce na yi duk kokarina don in taimaka 'yan uwana mata bisa kan wannan cutan kansa.
Dr. Sise Ramatullahi, wacce ke zama darakta a gidan asibiti mai zaman kansa mai suna Afuwa a birnin na Yamai, na amfani da gidan.